Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana, insha Allahu Rabbi. Muna muku fatan alkhairi da fatan an yi zaɓe lafiya. Allah wanda ka zaɓa mana, Allah ka sa ya zamanto shine alkhairi a gare mu. Waɗanda ba su samu ba, Allah ka ba su haƙuri. Dama haka rayuwar take. Wani ya samu, wani ya rasa. An haifi wani, wani ya rasu. Haka take kuma haka za a yi ta tafiya har a ƙare. Allah ka natsa mana da zuciyarmu, ka ɗora mu bisa daidai. Sai dai kawai 'yan manuniya ta nuna rana ta haska, yanzu kowa sai ya san kanshi. Wannan wata magana ce za mu fasa ta a nan gaba insha Allah. A wannan taimako ne da mata suka dingi tambaya, muka zaƙulo muku shi, musamman mata, har maza ma za su iya yi, saboda ba wanda bai son ya gyara jikin shi. Sabulu ne za a ba ku kyauta wanda za ku riƙa haɗawa kuna wanka da shi. In dai abin da ya shafi gyaran fatar jiki ne, ba magana wai fuska kaɗai ba ko ƙuraje ko na a'a, wannan sabulu ne za ku haɗa wanda za ku riƙa wanka da shi, yanda skin ɗin mutum zai gyaru, fatar shi za ta gyaru. Idan ta ɗan yi kaushi-kaushi za ta gyaru. Idan tana ɗan tattamuƙewa, in dai ba shekaru ya cin miki ba ko ya cin maka, duk za ta miƙe. Misali a ce kana da yawan sanyi a jikinka ko a jikinki, fata ki sai ta yamutsewa ko kuma ta kanannaɗewa ta fuska da ta hannu ta jiki. Ka haɗa sabulun nan, ki haɗa sabulun nan ki riƙa wanka da shi, za ki yi ma akarami addu'a insha Allahu. Ga kuma waɗanda suke da kaushin jiki, to shi ma idan mutum yana wanka da shi insha Allah wannan kaushin zai zamanto silbi, jikin zai riƙa yin silbi. Me ya silbi? Santsi. Insha Allahu ku gwada wannan taimakon, mu ga abin da Allah zai yi. Abubuwa ne za a nema guda huɗu, su ne za a haɗa guri ɗaya sai a mai da shi sabulu, sai a ɗauke shi a riƙa yin wanka da shi. Mace za ta yi wanka da shi, namiji zai yi wanka da shi, za a riƙa yi ma yara wanka da shi in dai ba jarirai ba ne, 'yan shekara 2 abin da ya ƙasa, amma daga shekara 3 abin da ya sama za a iya amfani da wannan sabulu. Abubuwa ne na ce huɗu, su za a samu. Na farko za a samu garin lalle. Wasu sukan yi sharhi kan lalle, su ce abin da ake ƙunshi da shi yake tattamuƙe jiki, kuma a ce kaza. To abin da har yanzu wasu ba su gane ba, shi ilimi na karatun magani zama ake a yi shi, a yi bincike, sannan a gwada, sannan a bayar. Ba haka nan da molanka kawai za a zauna a ce je ɗauko kaza, je ɗauko kaza ba. Shi yasa ake haɗa abubuwa, ai kamar magani ne. Yanzu lemun tsami yana da illa a cikin jiki in aka ɗauke shi shi kaɗai. Tafarnuwan nan ita kaɗai in ka ce za ka riƙa amfani da ta, za ta ja maka illa. Kanumfarin nan shi kaɗai in ka ce za ka ɗauke shi da'iman zai iya ja maka illa. Amma wajen ba da magungunan sanyi ko wani abu za ka ga ana haɗawa ne. Kaga an haɗa lemun tsami da zuma da kaza kaza, saboda ai da aka yi shi a karance. Sinadarin wannan zai rage ma wannan ƙarfi, wannan zai tada wannan, haka ake haɗa magani. Shi yasa ko asibiti kuka je za a baka haɗa muku magani sama da kala biyar shida. A ce ka ɗebi wannan ka sha, ka ɗebi wannan ka sha. Saboda ɗaya daga cikin shi kaɗai za ka sha ba zai wadatar da abin da ake so ba. Alhamdulillahi yanzu komai ya fito fili, karatu ake Alaji, hajiya, a zauna a karatu in dai ana so a fa'idantar da mutane. Wannan shi ne a taƙaice. Garin lalle za a samu, sai a samu man zaitun biyu, sai a samu sabulun Ghana, sai a samu dudu osun in an samu. In ba a samu dudu osun ba, ana iya canja shi da sabulun salo. Kun gansu su huɗu. Man zaitun, garin lalle, sabulun Ghana, dudu osun ko sabulun salo.
Waɗannan abubuwa su za a haɗa. A misali, idan kana son ka haɗa wanda zai maka kamar sati 2 kana wanka da shi, za ka samu garin lalle. Kai wa a sani wanka na ce za a yi da shi, sabulu ne. Za a samu garin lalle kamar cokali 3 babba. Za a samu man zaitun kamar cokali 5 babba. A kwaɓa wannan garin lallen. Sai a samu wannan sabulun salo, ai sabulun Ghana, shi ma yana nan ana yayyanka shi ɗan daidai haka. Sai a daka shi a zuba shi a ciki. Sai a samu dudu osun ƙwara ɗaya in yayi, shi ma a daka shi a zuba shi a ciki. In ba a samu ba, a samu sabulun salo ɗan dunƙulen na wanda bai wuce 100 ko wani abu ba, sai a haɗa a yamutsa a kwaɓa shi. To in ka so kana iya barin shi, ko in kika so kina iya barin shi ya bushe. In ya bushe sai ya zama miki sabulun wanka. Idan kuma bai bushe ba, kina iya samun 'yan roba ki riƙa zuba kayanki ko ka zuba kayanka. In ka je za ka yi wanka ka ɗebo ka sa a soso a riƙa wanka da shi. In Allah ya yarda, in dai mutum ba yana da rowa ba, in dai ba kina da rowa ba kika yi wannan haɗin, zaki mana addu'a insha Allah. Muna fatan za a gwada. Idan kin gwada ko ka gwada, ka ga yayi an samu abin da ake so, to ka gaya ma al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Kai ma za ka zama a cikin ladan. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.